الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد نبينا وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 25 ga watan 10, watan Shawwal, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama shekara 1446, wanda ya dace da 23 ga watan 4, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukan mu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a cikin aya ta 88, 83, afwan, aya ta 83 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Kafin mu shiga karatu, akwai tambaya kamar guda biyu da kuma sako guda ɗaya. Tambaya mai ta farko yana cewa dangane da kamar ranar Juma'a, za ga a masallatai, musamman idan ana rana, za ga waɗansu sun samu kawai inuwa sun tsaya a nan suke sallar su. Misali a ce nan ne masallaci, ga wani ya samu inuwa a can wurin Gombe High School misali, daga ne yake bin sallar shi. Gane ko? Wani yana can wajen gidan shi, mata ta ba shi can ne zai sallar shi, tun da kawai speaker tana kai shi. Wani kuma yana can a bakin wata rawun din wajen gidan gwamna, ya samu wata inuwa, shi nan zai sallar shi. Me hukuncin wannan abu? Hukuncin wannan shine haramun. Ina fata an gane. Babu laifi ka samu inuwa ka zauna, an zuba kuɗi ka zo ka shiga samu, ko da a cikin rana ne. Gaba ɗaya sallar minti nawa ake yi? Idan baka iya tsayawa a rana kayi sallar Juma'a ba, rana za ta dake ka a banza. Ina fata an gane. Yan mintuna ne kalilan. Kun labar jahannama shaddu harran law kanu yafqahun. Saboda haka zafin wutar jahannama ya fi wannan ranar da ake jin tsoronta. Saboda haka ai abin da ya dace shine a shiga sahu a yi sallah. An fahimci wannan abin da kyau. Abin da mutanen mu suke galibi kawai son zuciya ne, amma hakikatul amri ya saba wa karantarwar sunna. Ko da aka duba littattafan fiqhu, za ka so suna ma sanin kawo sai ko sahu sai wanda ya fito daga cikin masallaci za ka jona. Misali a ce akwai sahu a nan, sai ya fita ya haka, to kai ƙoƙari ka shiga wannan sahu. Abin da za ka ga malaman fiqhu masu kyau to saboda abu tsoron Allah da ranar da yan mintuna ne ka ga a yi sallah, assalamu alaikum, ka daura duba ka gaba. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kar a yi wahalan banza, ga wahala ga babu lada. Allah ya kiyaye. Sai mai tambaya ta biyu yana cewa dangane da yar tsana, wanda muke ce musu yar bebi ko Hausa na Gombe, kamar Kano suka ce yar tsana, wanda ake siya wa yara suna wasa da shi, ko ka ga wani ko doki misali, ko ga wani soja ne da bindiga yana harbi, ko ga wata yarinya ce misali har da gashi, ire-iren waɗannan abubuwan. Kun dai gane waɗannan abubuwan wanda ake siya wa yara suna wasa da shi a cikin gida, menene hukuncin su? Hukuncin su shine halal. Ina fata an gane. Kuna jira da ce haramun ko? Hukuncin su shine halal. Duk wani abu da za a saya wa yara na wasa ire-iren waɗannan, ba a ba su hukuncin gunki. Ina fata an gane. Ya sha bamban da babban siya ya aji dan ado ko wani abu. Daga cikin dalilai, wani zai ce akwai hadisin Jibril alayhi salam, lokacin da ya zo ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa Annabi: "Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun aw sura." Jamu mala'iku ba ma shiga gidan da akwai hoto a ciki ko kuma kare. To malamai suka ce akwai hadisin da ya rage wannan hadisin faɗi, shine hadisin da na Aisha, yana cikin Sunan Abi Dawud. Annabi ya dawo daga yaƙin Tabuka, sai samu na Aisha da doki. Daga cikin kayan wasannin da take da su a ɗaki akwai doki. Sai Annabi ke ce mata: "Wannan menene?" Ta ce: "A wannan doki ne." Sai ce kuma ya ga har yana da fuka-fuki. Ki da ce: "A baka sa Annabi Suleiman yana da doki mai fuka-fuki ba?"
Ko take gaya wa annabi. Annabi sai ya dariya, ita sanar da shi kenan. To a taƙaice malamai suka ce inda haramun ne da zai ce a ɗauke shi a wurgar, amma sai barta bai hana ta ba. To akan wannan malamai suka ce duk wani abun wasa da za a saya wa yara, ko doki ne, ko tsuntsu ne, ko mutum ne, mace ne ko namiji, duk abin da yake da mai rai da yara suke wasa da shi, yara maza ne ko yara mata, wannan ya halatta a siya musu, bai ɗaukar hukuncin gunki. An fahimci wannan abin da kyau? Addinin musulunci yana da sauƙi. Wannan da a taƙaice shine, wallahu ta'ala ala wa alam. Sai abu na ƙarshe wanda kowa ya san abin da ya faru shekaran jiya a garin Billiri na hatsari da aka samu har aka rasa rayuka masu ɗan yawa, biyar kamar yadda ake faɗa, a da waɗanda kuma suka ji ciwo suna asibiti. To abin da muke cewa a nan na farko shine muna jajanta musu waɗanda wannan abin ya shafe su, waɗanda suka rasa ‘yan uwansu muna ba su haƙuri, waɗanda suka ji ciwo muna addu'a Allah ya ba su lafiya. To nan abubuwa guda uku muke kira da shi. Abu na farko shine ita gwamnati da jami'an tsaro kar su ɗau wannan abun da wasa. Duk wanda ya wannan abun muna sa masa hukunci mai tsanani. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ka kalli bidiyo yadda abin ya faru, wannan ganganci ne. Ina fata an gane. Ko dabba haramun ne ka kashe ta balle mutum. Ko dabba ne, babu dalili ka kashe dabba haka kawai, haramun ne a musulunci. Musan wannan abin da kyau. Addinin musulunci ba addinin zubar da jini ba ne ba kawai dan baka son mutum ko dan kana jin haushin shi. Ba wanda ya baka lasisin kashe shi. A addinin ka ne, amma ba addinin da manzo Allah ya shi ba, alaihi salatu wassalam. To muna condemning wannan abu, kuma muna kira da jami'an tsaro da gwamnati kar su ce za a sa son rai a wannan abu. Duk wanda ya wannan masa hukunci, ko wane ne, ko shi ne limamin gari kuwa, ba wajen musulmi ba ne ba, dan musulunci bai baka daman kashe mutane ba. Sannan ɓangare na biyu kuma akwai waɗanda yake daga cikin matasa waɗanda na wannan yankin suke ta farfaganda akan faruwar wannan abu, suna ganin cewa kamar musulmai intentionally suke musu wannan abu. Ya faru lokacin January, lokacin New Year, wani ya shiga cikinsu da mota a dunkule, ya sake faruwa kuma yanzu. Ina jin haka ne ko? Abin da muke so su sani shine a bypass sau nawa masu manyan mota suna kashe mana mutane. Haka ne ko ba haka ba? Sun sha kashe mutane a bypass da yawa. A tarihin gari da mun san barnar da 'yan manyan mota suka mana. Tankin mai da shigo gari ma ta faɗi ta kona gidaje ya sha faruwa. Haka ne ko ba haka ba? Akwai direban tirelan da ma ya shigo gari ba birki ya gangaro. Haka ya zo shi gidan sarki ma je daka. Ana motar da saya gidan Sarkin Gombe misali. Wannan gidan shi masa birki yadda ya kurma ya shiga wani wuri. To wani abu ne da ke sananne, an samu mai motar da ya hau kan masu sallah a tashar, an samu wanda ya shiga cikin masu maulidi ya kashe su. Idan ba ku manta ba, lokacin Gombe State an samu wani ya ɗauko tifa ba birki ya kashe mutane. Haka ne ko ba haka ba? To su sani wannan abun ya sha faruwa a Gombe ba kansu kaɗai ba. Mu mun fi su ma rasa mutane ta hanyar masu manyan mota. To tunanin cewa wai da gangan ake wannan abun, to kar su biye waɗansu ko mutanen Plateau ko Benue ko Southern Kaduna su zuga su bayan muna zaune lafiya. Ina fata an gane. Mu gode wa Allah akan ni'ima da ya ba mu na zaman lafiya a jihar Gombe. Kuma ba ma goyon bayan duk wanda zai tada fitina, Kirista ne ko musulmi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah ne haɗa mu ƙasa ɗaya a jiha ɗaya, dole mu zauna lafiya ko muna so ko ba masu. In ba zauna lafiya ba, ba wanda zai ci riba. To saboda haka wannan farfagandan da ake yaɗawa su daina, ba gaskiya ba ne ba. Sannan gwamnati kuma ta kama masu irin rubuta wannan abu a social media. Duk wanda ya rubuta na tunzar mutane muna ba da shawara a kama shi. Sannan shi gwamnan jihar Gombe a yau ya ɗauki matakin zuwa Billiri da kanshi, da deputy gwamna da SSG da dai manyan jami'an gwamnati, kwamishinan 'yan sanda, DG na DSS, kuma ne je duk waɗanda aka masu wannan mutuwan kowane gida ya ba su miliyan 2. Wannan abu ne mai kyau. Sun ɗauki nauyin waɗanda suka ji ciwo, ya ce kuma duk waɗanda aka kama su a sake su. Kaga wannan matakai ne waɗanda za a yaba mishi. To amma na abin da muke kira ga wanda ya wannan laifin, in an tabbatar ganganci yayi, dan Allah masa hukunci. Dan abin da ke cutar mu a ƙasar nan shine komai a ce Allah ne ya kawo. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Allah da ya sanya dokoki bai san shi yake kawa ba ne ba. Ai duk wanda ya ganganci Allah ya ce a masa hukunci. Idan ka kashe mutum ko da da gangan ne ko da da kuskure ne, ba a barin ka. In kai da gangancin hukuncin ka daban, In kai da kuskure ma akwai hukunci. Ran dan adam baya tafiya ka kawai, saboda a kiyaye ran ainihin dan adam. To wannan shine kiran da muke da shi game da wannan abin da ya faru. Allah kuma ya kiyaye na gaba, Allah ya zaunar da mu lafiya. Abu na ƙarshe, akwai waɗansu daga cikin mu da suke cewa ai dan me za a hau kan titi, ai titi na gwamnati ne. Kuma kuna hawa lokacin maulidi, haka da kuma haka ba? Kuma lokacin maulidi kuna jerin gwano, su ma suna jerin gwano. Sannan ran sallah kuna tare mana hanya da dokuna. Duk babu dokan da ya baku dama a dokar Najeriya. Kun gane ko? Ko a sallar juma'a ku tare hanya, ba wanda ya ce ku wannan abu. Son zuciya ne, kowa yana nashi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hatta tare hanya da ake ran juma'a fa ya saba wa doka. In aka ɗauko ambulance ta zo da marar lafiya emergency, ina za su bi? Fire service ana gobara, ina za su bi? A ɗauko mace tana naƙuda kun tare hanya ko kuna sallah, ya kuke so a yi? Wallahi tallahi son zuciya ne. Duk duniya a Najeriya ake wannan iskanci. Duk duniya a Najeriya ake wannan iskanci. Yan maulidi su tara hanya, yan aure ma su tara layi. Mun biyo wani layi a tudu wanda ana wani biki an kashe layi, titi ne ba kwalta gaba ɗaya, sun sa kanofi da makiɗa da wane ne ana biki, sai dai mu canza layi. To dan Allah baka wannan dama. To kaga in wani Allah kiyaye ya zo da mota ba birki ya shiga cikin masu aure, sai a ce ya kashe mutane. Amma asali ku da kuke da laifi. A taƙaice ne, wato mentality mu yana buƙatar service da garan bawo. Allah ta'ala ya sauke. Son zuciya ne yasa duk muka shiga halin da muka shiga. Allah ta'ala ya kawo mana mafita. Za mu tashi kan aya ta 88 cikin suratul Baqara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa, ya mana tawfiki. Wannan kuma shine darasin mu na 20 insha Allah cikin suratul Baqara. Bismillah.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من
Ayan bayan ta. Mithaqa bani la ta'buduna illa Allah.
Sake maimaitawa ke.
Eh, ai gaba ne muka wasa.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il. Ya Muhammad alaihi salatu wassalam, ka tuna musu lokacin da muka riƙi alkawari da banu Isra'il. Ai ka ba su labari lokacin da muka riƙi alkawari tsakaninmu da banu Isra'il, in ji Allah subhanahu wataala. Imam al-Baghawi ya ce al-misaq al-ahd shadid, bi ma'ana alkawari mai tsanani, alkawari mai ƙarfin gaske Allah ya kulla tsakanin shi da banu Isra'il. La ta'buduna illa Allah, cewar kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai tallin ɗaya ɗaya, kar ku haɗa shi da kowa a wurin ibada. Al-Imam Nasir Sa'di ƙarƙashin wannan ayan yake cewa la ta'buduna illa Allah, hadha amara bi ibadati Allah wahda. Allah yana umarni ne da abota masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Wa naha an shirki bihi, ya hana kuma a masa ainihin shirka. Wa hadha aslud din, yake cewa wannan shine asalin addini, in ji mai Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamin Mannan, al-Imam Nasiru Sa'idi, Allah mishi rahama. To ƙarƙashin wannan ayan sai ce fala tuqbalu a'malu kulluha, ba a karɓan aiki gaba ɗaya. In dai aiki ne na ibada, to Allah ba zai karɓi wannan aikin ba illam yakun hadha asasuha, idan tauhidi bai zamo shine tushe ko kuma ginshiki na wannan aikin ba. Duk aikin da ba a gina shi akan tauhidi ba, to kamar kai gini ne akan toka ko kai gini ne akan ruwa. An gane ko? Bi ma'ana ginin ba zai zauna ba. Duk ibadan da aka yi ba a gina ta akan tauhidi ba, to Allah ba zai karɓa ba. Sai ce fa hadha haqqullahi ta'ala ala ibadihi, wannan shine haƙƙin Allah akan bayan shi, bi ma'ana tauhidi, kamar yadda Imam As-Sa'di ya faɗa cikin tafsirin shi. Al-Imam al-Baghawi yake cewa la ta'buduna illa Allah ɗin nan, al-Imam Ibn Kasir al-Makki da kuma Imam Hamza da Imam al-Kisa'i sun karanta shi ne da la ya'buduna illa Allah.
Amma sauran qurra'u kuma sun karanta shi da la ta'buduna illa Allah, waɗannan da ta'un, waɗannan da ya'un. Idan ka ɗauki kira'an Imamu ainihin Hamza da Imamu Kisa'i da Ibn Kathir al-Makki da suka ce la ya'buduna illa Allah, sai zamo labari Allah ke bayarwa cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, a lokacin da muka riƙi alƙawari da bani Isra'il, la ya'buduna illa Allah, kar su bauta wa kowa sai Allah. Amma sauran kira'an baƙun kuma sun karanta shi da la ta'buduna illa Allah, ya zama Allah da su yake magana, la ta'buduna illa Allah, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Ina fata an gane. Al-Imam Ibn Kasir, Allah mishi rahama, yake cewa ƙarƙashin wannan aya, ya ce fa amarahum an ya'buduhu, Allah ya umarce su da su bauta mishi, wala yushriku bihi shay'an, kar su hada shi da kowa. Wa bi hadha amara jami'a khalqihi, da wannan Allah umarci dukkanin halittun shi gaba ɗaya. Yace wali zalika khalaqahu, kuma saboda wannan Allah halicci mutane, ya halicci aljanu, saboda ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljan da mutane don komai ba sai fa dan su bauta mini. Ai ma'ana illa li wahidu, sai dan su kadaita ni da bauta ni kadai, tallin tallaya ɗaya, kar a haɗa da kowa. Kuma hikiman turo annabawa gaba ɗaya kaf da manzanni, tun daga kan Annabi Nuhu, tun da shine farkon manzo, ina fata an gane, har zuwa kan Annabi Muhammad alaihi wassalatu wassalam, hikiman turo su gaba ɗaya kaf shine tauhidi, su koya mutane kaɗai ta Allah da ibada, su ainihin koya wa mutane nisantar shirka. Duk annabawa tauhidin su iri ɗaya ne, abin da ke shan bamban shine hukunce hukunci. Amma wurin tauhidi, tun daga kan Annabi Adam a matsayin annabi har zuwa kan Annabi Nuhu matsayin manzo, har zuwa kan annabin ƙarshe, babu wani annabin da zo tauhidi daban ba irin wanda wani annabi zo da shi ba. Abin da ke shan bamban shine hukunce hukunce na ibada. Sallan wannan annabi ba shine na wancan annabin ba, zakkan wannan annabin ba irin shi ne na wancan annabin ba, azumin Ramadan da aka dora musu ya sha bamban da na wancan, kila wannan kwana 30 ne, kila wannan kwana 10, kila wannan kwana 40. Ina fata an gane. Amma tauhidin ka iri ɗaya ne, babu bambanci. Za mu gane wannan in muka karanta Alqur'ani mai girma, Suratul Anbiya. Allah ce ma arsalna min rasulin min qablika min rasulin.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ce ma arsalna min qablika min rasulin, kafin kai ya ka wannan annabi mai girma ba mu aiko wani manzo ba, ba wani annabin da muka aiko kafin kai, illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa gare shi, shi wannan annabin, annahu la ilaha illa na fa'budu, cewa ni kaɗai na cancanta abota mini, kar abota wa kowa. Domin kalmar la ilaha illallah ana fassara shi da babu sarki sai Allah. Wannan fassarar shirme ne. Ina fata an gane. Ga sarakuna da yawa nan, kun fahimci abin da kyau? Shi yasa wani ne zo zai tafsiri a fadan wani sarki daga cikin sarakunan Northwest, la ilaha illallah aka ce babu sarki sai Allah, suka ce ka gyara arama, ba haka baban kai ke fassarawa ba. An gane?
Na'am.
Suka ce hatara ne malam, babanka ba haka ya fassara ayan nan ba. La ilaha illallah shine ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, amma babu sarki sai Allah nan ba fassara kalmar shahada ba ne ba. Wannan fassara ce ta gargajiya, shi yasa ba san tauhidi ba. A'a, ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, amma akwai sarakuna, amma ba abin bauta sai Allah. Kun fahimci wannan abin da kyau? To Allah ya ce ba mu aiko wani annabi ba face abin da ya zo da shi la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, fa'abudu ni, ku bauta min ni kadai. Allah sake faɗa cikin Suratul Nahl, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am, Allah ce wa laqad haqiqa, Allah ya yi rantsuwa, ya kawo harfu tauki, ya ce ba'asna fi kulli ummatin rasula, mu aiko da manzo cikin kowace al'umma. Babu wata al'umma face mun turo mata da manzo. Abinda manzon yake zuwa da shi an ibudullah, abauta wa Allah shi kadai, wajtanibu tagut, a nisanci dagutu. Menene dagutu? Dagutu a wurin yan Shi'a shine dukkanin wani sarki, duk wani gwamna, duk wani minista, inda kana riƙe da mukamin gwamnati kai dagutu ne. An gane ko? Amma a wurin Ahlus Sunna ba shine ma'anar dagutu ba.
Na'am.
Dagutu shine kullu man ubida min dunillahi wa huwa radin, duk wanda aka bauta mishi Wanda ba Allah ba kuma da amincewar shi ya zama ɗagutu. Ina fata an gane. Idan aka bauta maka ba da yardan ka ba, kai ba ɗagutu ba ne ba. Dan Annabi Isa ana bauta mishi, amma da yardan shi ne? Ba da yardan shi ba. Mala'iku ana bauta musu, akwai waliyan da ana bauta musu, amma ba da amincewar su ba, amma fara bautan ne bayan sun bar duniya. Ina fata an gane. To duk wanda aka bauta mishi da sanin shi da yardan shi ya zama ɗagutu. Yasa duk wanda aka masa sujjada bai hana ba, wanda ya sujjada ya yi shirka, shi kuma ya zama ɗagutu. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anar ɗagutu. To annabawa suka ce ani ibudullaha wajtanibu tagut, a bauta wa Allah shi kadai kuma a nisanci duk wani abu bauta wanda ba Allah ba. Allah sake faɗa cikin suratul Zukhruf ya ce was'al man arsalna min qablika.
واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الله آلهة وهم يعبدون.
Min dunir rahmani.
من دون الرحمن آلهة وهم يعبدون.
Alihatan yu'badu. Na'am, Allah ce was'al, ka tambaya ya kai wannan annabi mai girma. Was'al anta kenan. Fa'ilin damiri ne mustatirun wujuban fihi taqdiruhu anta. Ina ɗaliban nahawu? Was'al kaga umarni ne, fi'ili ne amri, ke sa zama majzum. An gane ko? Sai ya zama khaliyatun daga duk abin da zai hana shi ɗaukan jazma. Was'al ka tambaya, fi'lu amrin mabni ala al-jazmi wa alamatu jazmihi as-sukun. Fa'iluhu damirun mustatir wujuban fi taqdiruhu anta. Anta shi ne manzon Allah. Ya ka wannan annabi ka tambaya, wa zai tambaya? Man arsalna min qablika min rusulina. Waɗanda duk wanda muka aiko daga cikin annabin da ya gabace ka, duk wani annabin da ya gabace ka, to ka tambaye shi, ka tambayi littafin shi kenan, ka duba littafin da ya zo da shi. A cikin littafin zaka ga aj'alna min dunir Rahman, shin za mu sanya wanda ba ar-rahmanu ba aliha a matsayin abin bauta? Yace yi ubadu da wanda za a dinga bauta mishi, amsa shi ne a'a. Ina fata an gane. Allah ya yi tambayan, kai ka ba da amsa da kanka. Shin yanzu za mu riki wani wanda ba Allah ba a matsayin abin bauta? Yasa sai ce da kai a ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkaru. Yace amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ce wa yake amsa wa mabukaci a lokacin da ya shiga cikin buƙata, ya shiga cikin tsananin buƙata? Wa yake sanya ku ku zamo khulafa'u a bayan ƙasa? Wane zamo shine sarki, wane zamo shine gwamna, wane zamo baban shi ya rasu ya zamo shine yake riƙe da shago ko yake riƙe da office, ko kuma wani ya rasu ka ɗauki aikin da yake, duk wani abin da ne zaka maye mishi, ba ke sanya wannan abu? Sai ce a ilahun ma Allah, akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba? Yace qalilan ma tadhakkaru, kaɗan ne cikin mutane suke tunani. Ai in shi yake wannan bai kamata a bauta wanda ba shi ba kenan. Sai Imam Ibn Kasir yake cewa la ta'buduna illa Allah, hadha amara bi ibadati Allah wahada, Allah shi kadai za a bautawa. To ƙarƙashin wannan tauhidi shine mafi girman ibada gaba ɗaya. Duk wani ibada ƙasa da tauhidi yake, da sallah da azumi da zakka da hajji, ba su ne rukunan musulunci ba, da kalmatu shahada. To wannan kalmatu shahada in babu ita gaba ɗaya hudun nan ba su da amfani. Kuma in ba ta da kyau hudun nan ba za su kai mutum aljanna. Idan kuma wannan tana da kyau, hudun nan aka samu tasgaro, sai ka shiga aljanna. Ina fata an gane. Shine rahama Allah din. In dai ka je lahira da tauhidi mai kyau, yan matsalolin da kake da shi za a gyara. Ina fata an gane. Za a san yadda za a yi. Allahumma amin. To shi yasa suka ce kar ka kuskura ka je lahira babu tauhidi mai kyau. Duk wata matsala a yi ta, amma banda tauhidi. Tauhidi kan kada tabu. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga tauhidi yana da abun mamaki. Sai ka ga fa karuwa. In an ce karuwa dai a society mu, ka san ƙarshen lalacewa kenan. Sai ka ji karuwa ta ce arnin banza arnin wuri, wani yake so. An gane ko? To kar ka bari karuwa ta bi ka tauhidi. Shi yasa duk yadda za a yi tauhidi kar ka yi wasa da shi. Saboda tauhidi shine mafi girma. Ya tabbata cikin hadisi na Imam Bukhari, hadisin Mu'az bin Jabal, Allah kara masa yadda.
Yace kuntu radifan nabi alaihi salatu wassalam, na kasance a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ala himarin, akan abu hawa annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya bashi lift kenan ko ya ɗauke shi suna tafiya. Faqala, sai ce ya Mu'az, ya kai Mu'az. Yana daga cikin ɗabi'a irin na annabi, sai ya ɗauki yaro suna tafiya, sai ya dinga koyar da shi tauhidi, ko kuma ya kira yaro su ci abinci, ya koya masa tarbiyyar cin abinci. Ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Dole tarbiyya ne. Yace ya kai yaro, ce bismillah in za a ci abinci, sannan ka ci da hannun dama, sannan ka ci gaban ka, kar ka dinga tsallake tsallake. Haka annabi ke wa yara. Haka ya ɗauki Abdullahi bin Abbas ya dora shi a bayan abun hawa suna tafiya. Yace wa idan sta'anta fasta'in billah, ya gulamu kaza, ya gulamu. To nan ma haka aka yi Mu'az bin Jabal. Yace da shi ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az bin Jabal, a tadari ma haqqullahi alal ibad, shin ka san haƙƙin Allah mafi girma akan bayi? Wa haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san haƙƙin bayi a wurin Allah? Qultu, ya ce sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace ni kan ban sani ba, ilimi na wurin Allah da manzo. Qala, sai annabi ya ce fa inna haqqallahi ala al ibadi, ka sani haƙƙin Allah mafi girma akan bayi an yi abudu, su bauta masa shi kadai, wala shirku bihi shay'an, kar su hada shi da kowa a wurin bauta. Wato na taɓa ba da wani misali inda zaka gane girman muni irin na shirka. Yanzu a ce ka ɗauki kamar sarkin garin nan misali, Sarkin Gombe, sai ka je ka same shi ka ce da shi ka ba shi kyautar wani fili a bypass, da shi da bafadin shi su raba. Ka gane abu? Wannan ba rashin mutunci ba ne ba? Ka ce ranka daɗe, da kai da bafajin ka wani na baku fili a bypass ko raba ku biyu. Ka ci mutuncin sarki yayi. Kuma kila ce 25 by 50. To yadda wannan yake haka misali ne ɗan ƙarami dangane da shirka. Allah shi ya halicci duniya da abin da ke cikinta, ya ba mu lafiya, ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu oxygen da ke kaɗawa muna shaƙa, ya ba mu duhun dare da hasken rana, ya mana dukkanin ni'ima, sai ce mu bauta masa shi kadai, sai kake haɗa shi da wani abin halitta. Kun gane wannan abin da kyau? Wannan shi ne hatsarin shirka. Shi yasa na ce wa wani ya kira ni a waya dangane da annabi rahama alaihi salatu wassalam. Muka ce misali in kana so ka gane, a ce muna fari na ruwa, ruwa ya ɗauke cikin damuna, sai mu je filin idi muna ya Muhammadu a bisna, ya Muhammadu ka shayar da mu ruwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya halatta? Duk mai hankali ya san wannan bai halatta ba. Saboda me? Wannan mahallin Allah kaɗai ake kira. Sai dai Allahumma a gisna, ya Allah ka ba mu ruwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kana neman aihuwa, za ka ɗaga hannu kana kiran Allah, ya Allah ka bani aihuwa. Kana neman lafiya, baka da lafiya, ya Allah ka bani lafiya. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami. Haka annabi ma fa yake cewa. To sai kana ya Muhammadu afini, wannan shirka ne. Shi annabi ma baka girmama shi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk inda kai wa Allah shirka da manzon Allah alaihi salatu wassalam, to shi annabin ka ci mutunci shi ne. Saboda ba abin da annabi ya tsana kama ai wa Allah shirka. Abin da ya zo ya yaƙa kenan, yanzu kuma kai kana yi da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa ba wa Allah matsayin Allah, ba wa annabi matsayin annabi, manzo, habibullahi, Khalilullahi, wannan shine kayi raba daidai kenan. To Allah subhanahu wataala sai annabi ke cewa to haƙƙin Allah akan bayi su masa bauta banda shirka. Sai ce wa haqqul ibadi ala Allah, haƙƙin bayi kuma akan Allah wanda shi ya ɗora wa kanshi wannan haƙƙin shine Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Ranar gobe kiyama duk wanda bai shirka ba kar Allah mishi azaba. Duk wanda bai shirka ba to ran tashin kiyama Allah ya gafarta mishi. Shi yasa annabi ya ce za a zo filin tashin kiyama a kawo wani mutum, sahibu sahifa kenan, haka suke kiran hadisin, hadisin Tirmidhi. Yana da a ɗauko fayil ɗin shi, kowane takarda guda ɗaya aka buɗe ta, tafiya ne na milamile masu iya kallon ka shine shafi ɗaya. Haka a buɗe har guda 99, ba abin da ke ciki kawai sai sabon Allah. Can yayi kaza, can yayi kaza, can yayi kaza, can yayi kaza, duka sabon Allah ne a ciki. Ya gama sallamawa shi kan sai jahannama. Allah ya tambaye shi, babu tafinta tsakanin su, ya ce duk abin da aka karanta ma a nan ka yadda? Yace na yadda na yi. Ya Allah, duk abin da aka faɗa ko misƙalar zarratin ba min ƙari ba. Ba abu, duk abin da aka faɗa wallahi na yi. Kana da wani uzuri? Allah tambaye shi. Yace wallahi ba ni da wani uzuri.
Ya Allah, tsaban ganganci ne da son zuciya. Me kake tsammani? Ba abin da nake tsammani, kawai na san an gama da ni yau. Sai an annabi ce za a ɗauko bitaka. In an ce bitaka shine takardar da kamar girman ID card. Kaga ID card bai wuce wannan girma ba ko? Shine bitaka. To sai a ɗauko wata bitaka, sai a ce a ɗauko wannan tilin takardun mai fefa 99, wanda kowace fefa ɗaya iya kallon ka ne girmanta, a ɗora ta akan sikeli, a ɗauko wannan ɗan ID card a ɗora akan sikeli. Annabi ya ce wannan ɗan takardar mai kama da ID card sai ya rinjaye wancan littafi. Annabi ce ba abin da ke cikin wannan takardar sai kalmar shahada. Saboda ya zo lahira tauhidin shi lafiya kalau, ba abin da ya samu tauhidin shi, baya shirka. To shi yasa kana yin shirka shi kenan ka samu matsala. Duk yanda za a yi, duk rigiman da za a yi wanda shirka, a dai waɗansu rigingimu a gefe. Ina fata an gane. Amma tauhidi kada taɓo. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu kaɗaita shi da bauta. Fassalatu ibadatu, sallah ibada ce, wa sawmu, haka azumi ibada ne, wa sadaqatu ibada, wal hajju ibadatu, wal khawfu, haka jin tsoro ma ibada ne, wal raja'u, haka nan ƙauna shi ma ibada ne, wat tawakkul, da kuma dogaro. Ba a dogaro ga kowa sai Allah. Mun faɗa kana neman taimakon ɗan adam cikin abin da yake da iko. Dala wani taimaka min da aron abu kaza, wani taimaka min da abu kaza, wani taimaka ka kai ni wuri kaza da mashin ko da mota, wani ina neman aiki, na san kana da hanya a wurin, kaɗan taimaka min, ina da ma admission a makaranta, dala kaɗan sa baki. Duk wannan ya halatta, dan ɗan adam na da iko akan wannan abu. Ina fata an gane. Amma abu da ɗan adam ba shi da iko sai Allah, haramun ne ka neme shi a wajen ɗan adam. Wal mahabbatu, haka nan ƙauna. Ƙauna ba a kaunan Allah sama da kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ƙauna ibada ce, duk wanda ka kaunace shi sama da Allah, kai wa Allah shirka. Idan ka so matarka ko ɗanka ko wani shugabanka na siyasa sama da son Allah da manzo, ka yi shirka da Allah. Duk wanda ka so a duniya sama da son Allah, to wannan abin shirka ne. To a nan da zaka koma kai da kanka kai wa kanka hisabi tsakaninka da Allah, da son da kake wa Allah da manzo, da son da kake wa Manchester, wanne ne wani? Ina fata an gane. Ko Liverpool ko Manchester City, ka je kai nazari da kanka, ko kuma La Liga misali, ko Real Madrid ko Barcelona ko Serie A, ka je tunani wanne ka fi so. Akwai wanda fa in aka taɓa waɗannan, wallahi tallahi duk duniya sai an tashi an kashe shi. Amma a taɓa Allah da manzo ba ko a jikin shi. To daga nan za ka gane lallai imanin ya samu matsala. Ai a taɓa Allah da manzo ka ji ba zaman lafiya shine kana da imani. A zagi Allah, a ci mutuncin addini, ka ji ba komai, ko imanin ka ya samu matsala. Dole kuma ka tashi ka gyara, ka yi sabis, ka yi garan bawul, ka yi duk abin da za ka yi, ka ba shi ɗaci ɗan daraza dan imanin ka ya gyaru. Kun fahimci wannan abin da kyau? To waɗannan ababe haka nan, duk wanda zai sa ka saba wa Allah saboda kana ƙaunar shi, to ka yi wa Allah shirka da wannan mutum. Ko wane ne, ko ɗanka ne, ko matarka ne, ko iyayenka ne, ko shugabanka ne, ko wane ne, dole ka so kowa fiye da yadda kake ai, dole ka so Allah fiye da yadda kake son kowa, fiye da yadda kake son komai. Wannan shine cikakken imani. Bayan nan Allah subhanahu wataala da ya magana akan tauhidi sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Ayan ta kawo ababe guda takwas, yanzu mun gama guda ɗaya.
Na'am.
Wa bil walidayni ihsanan shine na biyu, iyaye kuma a kyautata musu. Malaman luga suka ce wa bil walidaini ihsanan ɗin nan yana da fuskoki guda uku. Ko wa an tusinu ila al walidaini ihsanan, shi da abu na farko, ko kuma wa bil walidaini fa ahsinu ihsanan, ko kuma fa ahsinu bil walidaini ihsanan, duk wanda ka ɗauka yayi. Ma'anan shi dai iyaye kuma a kyautata musu, a musu ihsani. To a nan da Allah ya ce ayi wa iyaye ihsani, Imam al-Baghawi, in aka ce iyaye alwalidai su ne mahaifa. Ina fata an gane, mahaifa. Shi yasa ba wanda zaka kira da mahaifi sai wanda ya haife ka, ba wanda zaka kira da mahaifiya sai wacce ta haife ka. Amma zaka ce ai wani ubana ne, ko saboda wani babanka ne, ko kanin babanka, ko kawunka, ko ma wani mai gidanka ne, ko malamin ka, wannan ya halatta. Akwai bambanci tsakanin al'abu da alwali. Ina fata an gane. Al'abu zaka iya ba wa kowaye, amma alwalid sai wanda yake shi ya sanadin zuwan ka duniya. To shi yasa Allah sai ce alwalidai, baya cewa al'abu. Ku riƙe wannan abin da kyau. Akwai bambanci tsakanin walid da kuma abu a larabci. Duk wanda bai san wannan mutum yana da matsala. Duk inda Qur'ani ke magana iyaye sai ga ya ce alwalid, baya faɗan al'abu.
Dan al'abu yana ɗaukar ma'ana da yawa a larabci. To sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu ku kyautata musu. Imam al-Baghawi sai yake cewa ai wa wasainahum bil walidaini ihsanan, mun musu wasiya da su kyautata wa iyayensu guda biyu, barran bihima, su musu da'a, waqafan alaihima, su tausaya musu, wa nuzulan inda amrihima, su kuma tsaya inda suka umarce su, fi ma la yukhalifu amra Allah ta'ala, cikin abin da bai saba da umarnin Allah ba. Dole kai wa iyayenka da'a cikin duk abin da suka ce ka yi, matuƙar bai saba wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin Alqur'ani Allah sai ya ce wa wasanal insana biwalidayhi husnan.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah sai ce mun yi wasiya zuwa ga ɗan adam cewa ya kyautata wa iyayen shi, ya musu da'a, ya musu ihsani. Amma fa in suka ainihin sa ka kai abin da yake shirka ne da Allah, kar ka musu da'a. Duk inda suka sa ka sabon Allah, a nan kan kar ka musu da'a. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dukkan ku na za ku dawo, in ji Allah, kuma zan ba ku labarin duk abin da kuka aikata. A wata aya kuma sai ce wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah sai ce idan iyayenka suka sa ka kai wa Allah sabo, abin da yake ya saba wa Allah, abin da yake shirka ne, ba a musu da'a. Amma duk da haka sai ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka mu'amalance su a gidan duniya da kyakkyawan mu'amala. Kar saboda su ba musulmai ba ne ka musu rashin kunya. Kar saboda su ba misali aqidan kuɗe ba ka ce za ka musu rashin kunya. Duk addinin da iyayenka suke, wajibi ka musu da'a. Musan wannan abin da ke ko ba musulunci suke ba, da'a dole ka girmama su, dole ka tausaya musu, dole ka musu ihsani, dole ka bi umarnin su cikin duk abin da ba sabon Allah ba ne ba. Kaga girman iyaye kenan, ko da kafirai ne kuwa. Allah ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa wa ta'i sabila man anaba ilai, ka bi hanyar waɗanda wanda ya koma zuwa gare ni, bi ma'ana ka bi hanyar mummunai, ka bi hanyar musulmai. Karkashin wannan ayar akwai wata kissa mai mahimmanci da malamai da dama sun kawo a cikin littattafan hadisi, irin su Abu Ya'ala, irin su Ibn Asakir, irin Imam Tabarani da wasu daga cikin malaman tafsiri, Imam Suyuti da sauransu. Akwai wani sahabi ana ce da shi Sa'ad bin Malik Az-Zuhri Al-Qurashi, an fi sanin shi da Sa'ad bin Abi Waqqas. Ina fata an gane. To wannan Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wannan ayan akai na ta sauka. Yace ayoyin guda huɗu a Qur'ani dalili na aka saukar da su. Kaji sahabbai kenan, yan gatan Allah. Kai ko aya ɗaya bata sauka akan gaba, kana musu rashin kunya. To yake cewa ayoyi guda huɗu sun sauka a kaina. Sai jina Abu Huraira, ruwaya ta tabbata ga gare shi, yake cewa wannan ayan ta sauka ne dalilin Sa'ad bin Abi Waqqas ta hanyar Abu Usman an-Nahdi. Yake cewa kuntu rajulan barran bi ummi, shi da kanshi yake ba da labari, ya ce na kasance ni mutum ne mai mahaifiyata da'a, ina mata da'a sau da kafa mahaifiyata. Yace ana nan ana nan sai na shiga musulunci. Yana mata da'a tun suna addinin gargajiya kenan, tun suna kafirci. Yace faran ma aslamtu, da na musulunta na shiga musulunci, qalat, ta ce ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, ma hadha alladhi araka qad ahdasta? To wannan kuma sabon addini da ka shiga ba daga ina? To ban yadda ba, ban amince ba, dole ka fita a wannan addini, in ji mahaifiyar shi. Ta ce dole ya bar musulunci. Ya ce a musulunci kan fa babu, ki haƙuri, a dai wani maganan daban, amma nan kan an shiga babu fita, ina addu'a ke ma Allah kawo ki. Sai ta ce da shi la tada anna dinaka hadha aw la aqulu wa la ashrabu hatta amuta. Ko ka bar wannan addinin da ka shiga, ko ne yajin cin abinci.
Babu ci, babu sha, babu zama cikin inuwa, sai dai a rana har na mutu. Ta ce har ta mutu ba za ta tsaya ba. Kuna ji ko? To ƙarƙashin wannan kaga ta bashi wannan assignment ɗin kenan. Ta ce in bai bar musulunci ba, ita kan shi kenan ta daina cin abinci. Kusa ana hunger strike, ya je cin abinci ko? Duk da wannan na ƙarya ne dai, suna ci a ɓoye dai da suna rage cin ne kawai. To sai ta ce da shi ko ka bar musulunci ko kuma na bar ci, na bar sha, na bar zama inuwa har na koma ga Allah. Ta ce idan kuma na mutu ka sani za a dinga zagin ka a gari, za a dinga kiranka da suna ya qatila ummuhu, ya wanda ya kashe babarsa. To ko Laraba sun tsani a ce mutum yayi abin kunya. To ta ɗauka wa dan barazanar zai tsorata shi. Ya ci gaba da sallar shi da azumi da zakka da hajji, bi ma'ana ya ci gaba da ainihin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma da gaske take ta daina cin abinci. Ya ce fa qultu, nace da ita la taf'ali ya ummuhu, ya ce ya baba karki wannan abin da kika ce zaki, dan ya san za ta yi. Ya ce ina haɗa ki da Allah, banda maganar cin abinci, ki ci ki sha ki zauna a inuwa, amma musulunci kan ba a fita. Kawai ta daina cin abinci, ta daina shan abin sha. Yake cewa fa inni la ada'u dini hadha li shay'in, ba abin da zai sa na bar wannan addini. Ita kuma tace ta ji ta gani. Yace fa makasar yawman wa layla, ta zauna 24 hours lam ta'kul, bata ci komai ba, bata sha komai ba, gashi ta ji gata. Yace ya zo ganta ta yi laushi, ya alwala ta yi masallaci. An gane ko? Yake daina wannan abu. Yace ana nan ana nan. Yace fa asbahat qad ishtadda juhduha, aka wayi gari tsanani ya kai mata inna naha, tsanani ya kai mata inda ya kai, ba ta iya tashi, ba ta iya motsi, ba ta iya komai. Yace falan ma ra'aitu zalika, da na ga halin da take ciki, qal qultu, sai na ci ya ummuhu, ya ke mahaifiyata, ta'alamina, ya ce ina so ki sani, wallahi na rantse miki da Allah, law kana laki mi'atu nafsin, inda a ce kina da rai guda 100, a ce kina da rayuka har guda 100, fa kharajat nafsan nafsan, a ce ran ɗaya bayan ɗaya suna fita, ɗaya bayan ɗaya suna fita, har a ce ɗarin nan gaba ɗaya kaf sun ƙare, ma taraktu dini haza, ba zan bar wannan addini ba. Wanda ma ki zauna ki ci abinci, amma addini kan yanzu aka fara. Yace tana jin wannan maganar da na faɗa, fa akalat wa sharibat. Tace aje a kawo mata koko da kosai, ta take cikinta, ta ce lalle wannan yaron ya yi nisa. Ya ce to dalili na aka saukar da wannan aya. Allah ya jinjina masa abin ne. Wa in jahadaka ala alla an tushrika bi shay'an fala tutihuma. Idan suka ce kai shirka da ni, kar ka kuskura ka musu da'a, amma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, amma ka musu mu'amala, kyakkyawan mu'amala a duniya, amma kana crossing line tauhidi. Shi tauhidi red line ne, ba a tsallaka shi. Haka kuma mutuncin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, darajar shi da kimar shi da duk abin da ya shafe shi is a red line, wallahi ba a crossing shi. Duk wanda ya tsallaka kuma kawai da shi ake. An gane ko? To ƙarƙashin wannan, iyaye ana musu da'a, amma cikin abin da bai saba da abin da Allah subhanahu wataala ya ce ai ko ya ce a bari ba. Al-Imam Nasiru Sa'idi ƙarƙashin wannan ayan ya ce wa bil walidaini ihsana, ay ahsinu bil walidaini ihsana, a kyautatawa iyaye kyautatawa. Wa hadha ya ummu kullu ihsani, wannan ya ga mai dukkanin wani kyautatawa, kauli wa fi'ili, magana ne ko aiki. In za ka yi magana da iyayenka, ka musu daddaɗan magana. In za ka musu wani aiki, ka musu kyakkyawan aiki. Mimma huwa ihsanu ilaihim, abin da yake kyautata musu ne. Wa fihi, a cikin wannan ayan, annahyu anil isa'ati ila alwalidaini, akwai hani dangane da munana wa iyaye, aw adamul ihsani wal isa'a, ko kuma ga munanawa ga kuma rashin kyautatawa. Li'anna alwajib al-ihsan, domin wajibi shine a kyautata wa iyaye. Wal amru bi shay'i nahyun an diddihi. Yace wal ihsani diddani, al ihsan wa hiya a'zam jaraman, al isa'atu munana wa iyaye, wa hiya a'zam jaraman, shine mafi girman zunubi da mutum zai. Bayan shirka da Allah babu zunubi mai girma kamar yana iyaye, kamar munana musu. Yace wa tarkul ihsani biduni isa'atin wa hadha Muharram. A ce baka munana wa iyayen naka, baka musu rashin kunya, babu tsiwa, babu rashin girmamawa, amma kuma baka musu ihsani, wannan shi ma haramun ne. Duka biyu ake hadawa.
Kar a munana musu, kuma dole a kyautata musu. Sai ce lakin la yajibu an yuhlika bil awwal. Saboda haka ne ma, saboda girman haƙƙin iyaye a Qur'ani a wurare daban-daban Allah sai yake haɗa haƙƙin shi da na iyaye. Sai ya ce abota min, kar a yi shirka, iyaye kuma musu da'a. Da wannan ya buɗe wannan aya: wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Abota wa Allah, kar a yi shirka, iyaye kuma a kyautata musu. Haka ya ƙara faɗa cikin suratu An-Nisa: wa abudullaha.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Haka ya sake faɗa cikin suratul An'am: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Haka cikin suratul Isra'i: wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Yace anashkuru li.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Waɗannan ayoyin da Allah ya kawo dukkan su Allah na magana abota min, kar a yi shirka, iyaye a kyautata musu. Yace anishkur li, ka gode mini dan ni na halicce ka. Yace wal walidayka, da iyayenka su ma ka gode musu, da wahalar ɗaukan ciki, da wahalar aihuwa, da wahalar reno, da wahalar mahaifi ne baka tarbiyya, ya sa ka a makaranta, ya maka ɗinki, ya ma kaza, ya ba kaza, ya kai ka asibiti, su ma ka gode. Anishkurli wal walidayka, Allah ci ka gode min sannan ka gode wa iyayenka. Idan ma baka yi ba, ilayyal masir, zuwa gare ni ne za ku dawo, makoma tana gare ni, kuma zan muku hisabi, zan muku hukunci. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce qultu ya Rasulullahi, nace ya ma'aikin Allah, ayyul amali afdal, wani aiki ne mafi falala a wurin Allah? Wani aiki ne mafi falala a wurin Allah? Qala, annabi ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Sallah akan lokaci yana cikin mafi falala abin da Allah ya so. Qultu thumma ayyu, sai nake sannan ne bayan sallah akan lokaci? Qala birrul walidayni, biyayya ga iyaye, yi musu da'a, kyautata musu. Qultu summa ayyu, sai nace sannan sai ne? Kana ce al-jihad fi sabilillah, ƙoƙari wurin ciyar da addinin Allah ba, da dukiyarka, da mulkinka, da iliminka, da lokacinka, da ƙarfinka, kowa ya kawo gudunmawa don addini cika.
Na'am.
To wannan yana cikin abin da Allah ke so, kuma yana cikin aiki da ya kowanne falala. Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihi Rasulullah, annabi ne bani wannan labari, wa law istazatuhu la zadani, da na ƙara tambaya da na ƙara wani, amma ban ƙara tambaye shi ba. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara masa da ƙara ya ce ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasta'adhanahu fil jihad, yana neman izinin Annabi zai ga wurin jihadi. Ya Annabi, a bani izini, ni ma zan je jihadin da ake zuwa na daga addinin Allah. Fa qala, sai Annabi ce a hayyu walidaka, iyayenka biyu suna raye ko ɗaya daga cikin su? Qala na'am, ya ce duka biyu suna raye. Qala, Annabi ce fa fihi ma fajahid, ka je ka yi jihadi dangane da iyayenka, ka musu da'a, ka musu biyayya, ka musu ihsani, wannan shine babban jihadi. An yafe maka zuwa wancan yaƙin da za. Ina fata an gane. To dan Allah, idan zuwa jihadi Annabi ya ce a bar shi a je a kyautata wa iyaye, za ku ga abin da ba jihadi. Duk abin da za ka yi ko duk inda za ka je, iyaye ka suka ce ba su amince, wallahi ka ba babu alkhairi a ciki, kuma ko ka ce babu albarka, sannan kuma ga fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko me ne wannan abubuwa? Hatta jihadi na musulunci kana yin shi ne ba da izinin iyayenka ba a wani tak. Idan kafirai sun atake muku, sun kawo muku wani a cikin gari, to nan ba a neman izinin kowa, wannan kare kai aiki. Ina fata an gane. Amma jihadin tafiya za a yi, wajibi sai iyaye sun amince, amma da sharadi ya zama iyayen naka ba kafirai ba ne, ya zama musulmai ne. Amma idan ba musulmai ba ne ba, wannan bai halatta ba a musu da'a. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisin sai yake cewa, ya ce ya haramu jihadu, zuwa jihadi ya haramta, idan mana al-abawani, idan iyaye ba su yarda ba, aw ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su, bi shartin an yakuna musulmai ne, da sharadin su zanto musulmai ne, bi anna birrahuma fardu aynin alayhi, Saboda yi wa iyaye da'a farilla ne na ainihi akan mutum, wajibi ne, fardu aini. Sai ce wal jihadu fardu kifaya, zuwa jihadi kuma fardu kifaya, wani zai iya ɗauke maka shi. To a wannan gaban hadisi na ƙarshe da zan tsaya a kai saboda lokaci yayi, hadisi Ibn Majah, Allah ta'ala ya ƙara masa rahama, daga ainihin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Yace anna rajulan qala ya Rasulullahi, ya ce wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, inna li malan wa walada, ni ina da dukiya kuma ina da yaya. Yace wa inna abi yuridu an ya'khudha mali, amma ga mahaifina yana sai overtaking da dukiya, yana sai ɗauki wani ɓangare da dukiya na zai abin da yake so. Faƙa sai annabi ya ce da shi, anta wa maluka li abika.
Na'am.
Da kai da dukiyar naka duk mahaifinka ta shi saka riƙa ba kuɗi. Misali kenan, an to annabi ya ce anta wa maluka li abika. Daga nan da ƙara ya ce kai da dukiyar tabbata ga mahaifinka. Ƙarƙashin wannan hadisin, Imam Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar sai yake cewa wa inna ma huwa ala annahu la yanbaghi lil ibni an yukhalifa al-amra fi shay'in min dhalika. Yace baya halatta ga ɗa ya saba wa iyayen shi a cikin haka, wa an yaj'al amrahu fihi nafidan amrihi fi ma ya zanto mahaifinka za ka mishi da'a idan ya zartar da hukunci a cikin dukiyarka, ya zama kamar kai ne ka zartar da abu. Kar ka yi rigima da shi, sai dai ka yi siyasa, ka yi dabaru, ka yi hikima. An gane ko? Amma ka ja ya ja, wannan haramun ne bai halatta ba, ko cikin abin da yake mallakar gari, balle abin da yake mallakar shi. Wannan kaɗan ne daga cikin maganganun da za mu karanto, za mu ci gaba ainihin wani sati mai zuwa. Mun karanta hadisai da ayoyi, za mu karanto maganganun magabata na ƙwarai dangane da wannan gaban. Har yanzu muna cikin wani walidaini ihsana. Ababai da guda takwas, yanzu mun yi guda biyu a rama.
Karama kala. Da ba da.
Allah ta'ala ya amsa mana abin da muka karanta daidai da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala mana afuwa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.